بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu tashi darasi na 44 cikin babi na 20, wanda yake bayanin yadda za a yi wa wanda aka ga alamar rasuwa a tattare da shi, da kuma yadda ake wankan gawa. Wannan duk mun yi. To yau mas'alar da za mu shiga shine mas'alar likkafani, yadda ake yin likkafani da kuma adadin yadda ake so likkafani ya zama. Malam ya kawo mana kusan siffa guda uku ta likkafani. Likkafani mai wanda ake yin sa da lifafa guda uku, ya kawo mai biyar, ya kawo mai bakwai. So kuma wannan shine ƙololuwar abin da za a iya mutum likafani da shi, sau guda bakwai. Mafi ƙaranci inda hali shine guda uku, domin da shi aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma akan sami yanayin da za a iya mutum a ƙasa da haka idan ya zamanto ana cikin yanayi na matsi, babu kuma abin da za a yi likafanin da shi. Kuma wannan ta faru akan wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai suke cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Wannan ayar da yawa daga cikin sahabbai sun alakanta ta da wasu daga cikin sahabbai wanda sun sha wahala matuƙa akan wannan addinin, kuma sannan inda wata moriya da ake ci ta duniya ba su ci ba, sai dai samu moriyar lahira. Amma ko wanda ike sun samu moriyar duniyan kuma sannan sun samu ta lahirar, bisa ga kyakkyawan zaton da ake yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ayoyin Alkur'ani da suka nuna Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Annabi ya koma ga Allah ina mai yarda da su, su ma sun koma ga Allah suna masu yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai malam ya ce wa yustahabbu an yukaffana almayyitu fi witrin. Mustahabbi ne a yi wa mutum likkafani a cikin watan wutiri, mara. Ita mara kamar yadda muka sani tana fara da kaɗai ne, amma dai mara wacce aka fi la'akari da ita shine uku. To ana son ya zamanto tufafin da za a yi wa mutum sutura da shi ya zamanto guda uku, shine fi witirin thalathati athwabin, ya zamanto an yi amfani da mayafai guda uku. To an shi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam an ce gaba ɗaya aka yi amfani da su, aka sa masa na farko, aka sa na biyu, aka sa na uku, haka aka yi su. To amma malamai sun ce akan iya sabawa idan za a yi da sau. Mun ce sau ana nufin mayafi, shi ne ake cewa da shi sau. Sannan akan ce sau ana nufin duk wata sutura wacce za ta suturce maka jikinka, ana cewa da shi sau. Sannan yadin ma da ake yin riga da wando da sauran dai abubuwa, shi ma ana cewa da shi sau. To idan za a yi wa mutum likafani da sau guda uku, to akan kasa kamar haka. A samu abin da za a ce da shi, na farko akan samu kamar lifafa, me za mu ce, kamar mayafi guda ɗaya ko? Sai ya zamanto akan yi kuma riga, sannan akan yi rawani. Guda nawa kenan? Guda uku. Don aka saka riga aka sa rawani, sai kuma a naɗe mutum da mayafi guda ɗaya. Akan yi haka. Au khamsatin, akan yi kuma guda biyar. Sai i zamanto in guda biyar za a yi, to sai a samu akwai kwarjalle guda ɗaya, shine gyautan da za a ɗaura. Sannan akwai riga, Akwai rawani. Nawa kenan? To sannan sai a samu lifafa guda biyu, mayafi guda biyu. Kuma an tashi yadda ake shirya, yawanci dai duk mutane sun san yadda ake shiryawa. Akan shirya mayafan ne guda biyu haka a shimfiɗa su, kuma akan saba tsawon su. Na farko ya zamanto shi ya fi tsawo, sannan na kusa da shi ya zamanto ya ɗan gaza shi kaɗan. To in aka zo za a ɗauko mamaci a kwantar da shi, sai a gindaya shi kwarjallan wanda za a ɗaura masa kamar zani. In an ɗora shi a kai, mazaunansu sai zamanto sun hau kai. Da sun hau kai kawai sai a ɗauko sai a ɗaura masa. Kun ga an gama da abu ɗaya kenan ko? To ita rigar ita kuma akan sanya ta ne, shimfiɗa ta ake haka, tunda ita ba haɗa ta ake yi ba. Akan yi hudan ne kamar rigar da ba a shata ba ko ba a haɗa ta ba. In aka yi hudar wuyan, in aka zo ita kuma akan shimfiɗa ta ne a miƙe. Yadda idan aka kwantar da mutum a miƙe, santar kansa ina daidai ƙofar, sai a dawo da shi. Kaga za a shigar da shi cikin sauƙi kenan. To sannan sai a naɗa masa rawani. In an naɗa masa rawani, sannan sai a naɗe shi da na farko, sannan sai a naɗe shi da na biyu. To wannan shine idan za a yi mai guda biyar. Za a sa mayafi guda biyu da kwarjalle da riga da rawani. Idan mace ce ita ba a yi mata rawani, amma ana yi mata me? Kamar ɗan kwali ko murfin kai, shine suke cewa da shi khimar. Idan kuma za a yi mai guda bakwai ne, akan samu lifafa, mayafai guda biyu wanda za a fara shimfiɗa su, sannan sai a samu kwarjalle guda ɗaya, sannan kuma a samu riga guda ɗaya, a kwarjalle guda ɗaya.